Hukumar tsaro ta farin kaya ta gargaɗi al'umma da su yi taka-tsantsan a wasu wurare a lokacin bukukuwan sallah. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da naɗin kwamitin majalisar guda 29. Gwamnatin tarayya ta amince da buɗe boda domin shigo da motoci a ƙasar nan. A labaran kasuwanci kuwa, kwamitin rabo na gwamnatin tarayya ya raba naira biliyan 786 ga gwamnatoci uku na ƙasar nan a matsayin kuɗaɗen shiga na watan Mayun shekarar 2023. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, wata kotun ƙasar Switzerland ta wanke 'yan sanda shida kan tuhumar kashe wani ɗan Najeriya. A labaran wasanni, ɗan wasan Manchester City Gundogan zai je Barcelona a ƙarshen wannan wata. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Barmasi Anka. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gargaɗi mutane da su yi taka-tsantsan a wuraren gudanar da ibadunsu ta Idil Kabir da ke tafe domin kaucewa harin 'yan bindiga. Kakakin hukumar Dr. Peter Opona ya bayyana cewa rahotanni da suka zo masu na nuna shirin kai hare-hare a wuraren ibada da wuraren shaƙatawa a lokacin bukukuwan sallah. Ga rahoton Al'amin Ibrahim.
A cewar kakakin, rahotanni sun bayyana cewa an gano wasu bama-bamai da ake zargin 'yan ta'adda ne suka sanya su a wani samamen jami'an haɗin gwiwa na sashen bincike. Haka kuma, Ma'aikatar Ilimi ta Jihar Kano ta amince da ranar Juma'a 23 ga watan Yuni shekarar 2023 a matsayin ranar da za a fara hutun sallar Eid Kabir da ke tafe. Hutun wanda ya shafi 'yan makarantar firamare da sakandare, kwana da masu je ka dawo a jihar. Don haka an yi kira ga iyaye yara da 'yan uwa da 'yan uwansu da su zo ɗaukar ɗalibansu a safiyar ranar Asabar zuwa gidajensu. Ta ƙara da cewa hutun zai ƙare a ranar 3 ga watan Yuli shekarar 2023, yayin da 'yan makarantar kwana za su dawo a ranar 2 ga watan Yuni, sai masu jeka ka dawo a ranar 3 ga watan Yuli shekarar 2023. Alamin Ibrahim, labaran SVTV.
Tsohon shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, Abdulrashid Bawa, har yanzu bai rubuta wani bayani ba ga hukumar tsaro farin kaya wato DSS. A cewar rahotannin da suka bayyana, Mr. Bawa ya shaidawa masu bincikensa cewa hukumar tsaron farin kaya wato DSS ba ta da hurumin tsare shi ba tare da tuhumarsa ba, don haka ba za a iya rubuta komai a kai ba. Ana tsare da tsohon shugaban hukumar ne tare da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele tun bayan da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta dakatar da su daga ofisoshinsu bisa zargin cin hanci da rashawa. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta kafa wasu kwamitoci na musamman guda shida da sauran wasu 23. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na majalisar Malam Nasiru Biyabiki ya fitar, ya ce shugaban majalisar Bilyaminu Moriki ne ya sanar da kafa kwamitocin a zauren majalisa. Hakan ya biyo bayan ƙudurin amincewa da kwamitocin da shugaban masu rinjaye na majalisar Alhaji Bello Mazawaje ya gabatar. Alhaji Mazawaje ya yi kira ga 'yan majalisar da su yi la'akari da yadda za a kafa kwamitocin. A cewarsa, kafa kwamitocin ya kasance a daidai da tanadin sashe na 103 1 a cikin baka 2 da 3 na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa kwaskwarima da kuma oda ta Bill ta 8 doka ta 4 ABC a cikin baka na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara na shekarar 2012. An shawarci alhazan jihar Zamfara da su yi taka-tsantsan kan abin da suke yi na faɗa ko ciye-ciye daga Mina zuwa Dutsen Arafat. Majalisar Malamai ta jihar da ke gudanar da aikin hajjin bana ta bayar da nasihar a wajen wani wa'azi da hukumar alhazai ta jihar Zamfara ta shirya a Makka domin samun nasarar gudanar da aikin hajji. Wakiliyarmu a Makka, Samira Ibrahim, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwanukan nan da za a yi, kakka je ka ci kanka abin da zai wahal da kai. Duniya ce za ta haɗu. Toilet toilet ɗin da ana yan ƙanana ne. Ehe, kun gane abin da naka mai. Don billahi lazi kana shiga kila wani yana zai kama bugan magan kamar bala'i. Don haka wallahi ka ci abin da zai ɗaure ma ciki. Ya kada ka kama kwashe-kwashe.
An kuma buƙaci alhazan da su kasance a kan hanya kuma su riƙa yin tambayoyi da yawa, domin Mina tana da faɗi sosai kuma ta ƙunshi dukkan al'umma daga sassa daban-daban na duniya da suka taru domin wannan aikin. Daraktan Ma'aikatar Sufuri Ibrahim Musa ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta amince da sake buɗe iyakoki domin shigo da motoci. Da yake jawabi a wajen taron ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wanda aka shirya tsakanin jami'an Najeriya da Jamhuriyar Benin, Malam Musa ya ce ci gaban ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da masu safarar kaya ke yi a kan iyakokin. Daraktan, wanda ya yi magana a ziyarar da ƙungiyar ECOWAS ta kai a ofishin haɗin gwiwa na Sami Creek, ya ce tun da farko masu safarar kaya sun roƙi cewa ya kamata a sake farfaɗo da kan iyakar domin zirga-zirgar kayayyaki da kuma sauwaƙa ayyuka. An ƙaddamar da motocin haya na zamani masu amfani da kati a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Kamfanin Nairaxi ya ƙaddamar da wannan tsarin wanda zai fara aiki a Abuja kafin ya faɗaɗa zuwa wasu jihohin arewacin ƙasar nan. A halin yanzu kamfanin ya fara zirga-zirga ta hanyoyin zamani a cikin birnin na Abuja. Shugabannin kamfanonin sun bayyana cewa sun kawo waɗannan motocin ne domin nuna goyon bayansu da kuma bayar da gudunmawarsu wajen ganin an cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin rage wa al'ummar ƙasar nan raɗaɗi da suke ciki sakamakon cire tallafin man fetur. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta ce ambaliyar ruwa ta shafi 'yan Najeriya sama da miliyan 4 a shekarar 2022. Da yake jawabi a garin Oyo yayin ƙaddamar da shirin gargaɗi ga al'ummar ƙasar nan, babban daraktan hukumar NEMA Ahmad Mustapha Habib ya ce a shekarar 2022 sama da mutane miliyan 4 ne ambaliyar ruwa ta shafa a Najeriya. Ya ƙara da cewa ambaliyar ta yi sanadin mutuwar 'yan Najeriya 655, wanda sama da mutane miliyan 2 ne suka rasa matsugunansu, baya ga cinye gidaje 355,986, ta kuma mamaye kadada 944,989 na gonaki. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Gwamnatoci uku na gwamnatin tarayya da suka haɗa da gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi sun samu jimillar Naira biliyan 786.161 daga kwamitin rabo na asusun tarayya a matsayin kuɗaɗen shiga na watan Mayun shekarar 2023. A cikin sanarwar da aka fitar a ƙarshen taron FAAC da aka yi a Abuja a ranar Alhamis, Naira biliyan 786.161 da aka raba ta ƙunshi kuɗaɗen shiga da aka raba bisa ƙa'ida na Naira biliyan 519.545, kuɗaɗen shigar da aka ƙara haraji na VAT na Naira biliyan 251.67 da harajin canjin kuɗi na lantarki na Naira biliyan 14.370 da musayar kuɗaɗen shiga na bambancin Naira wanda ya kai biliyan 639. Sanarwar ta kuma nuna cewa an cire jimillar Naira biliyan 38 da miliyan 238 a matsayin kuɗin tattarawa da aka biya wa hukumomin samar da kuɗaɗen shiga, inda Naira biliyan 163.193 ke zama a bisa doka a wata mai zuwa. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Wata kotun ƙasar Switzerland ta wanke 'yan sanda shida da ake zargi da kashe wani ɗan Najeriya mai shekaru 39 da haihuwa, wanda ya samu bugun zuciya a lokacin da suka danne shi a ƙasa a ƙoƙarin kama shi. Alƙalin kotun ya ce ba za a iya tabbatar da cewa Mike Benfita ya mutu ne sakamakon matakin da 'yan sanda suka ɗauka ba. Lokacin da aka bayyana hukuncin, an yi ta ihu a harabar kotun, yayin da wasu kuma suka yi zanga-zanga a wajen.
Lauyoyin iyalan Mr. Peter sun yi zargin cewa 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfin tuwo a lokacin da aka kama shi. Masu zanga-zangar sun ce lamarin ya yi kama da kisan George Floyd da aka yi a Amurka a shekarar 2020. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Kaftin ɗin Manchester City Ilkay Gundogan zai koma Barcelona kuma zai sasanta da sabon kulob ɗin bayan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Manchester City ta yi wa Gundogan mai shekaru 32 sabon kwantiragi, amma an fahimci cewa ya ƙulla yarjejeniya mai tsoka na tsawon shekaru 3 da zakarun Spain. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya shawarci ci gaba da aiki da Gundogan, wanda ya taka rawar gani a nasarar da ƙungiyar ta samu a kakar wasar bana. Ɗan wasan tsakiyar Jamus ya buga wasanni 51 a kakar wasa ta shekarar 2022 da shekarar 2023, inda ya zura ƙwallaye 11. Biyu daga cikinsu sun zira ƙwallaye a wasan ƙarshe na cin kofin FA, inda City ta doke Manchester United, ciki har da ƙwallon da ta fi sauri a tarihi a gasar cin kofin FA bayan daƙiƙa 13 kacal. Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Hukumar tsaro ta farin kaya ta gargaɗi al'umma da su yi taka-tsantsan a wasu wurare a lokacin bukukuwan sallah. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da naɗin kwamitin majalisar guda 29. Gwamnatin tarayya ta amince da buɗe boda domin shigo da motoci a ƙasar nan. A labaran kasuwanci kuwa, kwamitin rabo na gwamnatin tarayya ya raba naira biliyan 786 ga gwamnatoci uku na ƙasar nan a matsayin kuɗaɗen shiga na watan Mayun shekarar 2023. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, wata kotun ƙasar Switzerland ta wanke 'yan sanda shida kan tuhumar kashe wani ɗan Najeriya. A labaran wasanni, ɗan wasan Manchester City Gundogan zai je Barcelona a ƙarshen wannan wata. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai da na gabatar Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.